Yaƙi, siyasa, zamantakewa da dukkanin sauran fannoni. Wato suna amfani da 'yanci ɗin da mutane ke nema da adalci ɗin da mutane ke nema domin wurin yi musu ha'inci. Ya za a yi haka? Sai idan sun haddasa yaƙi. Yanzu ga har ta kai duniya tana fuskantar haɗari mafi muni wanda ba taɓa fuskantar irin shi ba, wanda ana magana cewa malhama, musiba da za ta game kowa, za ta iya faruwa daga nan zuwa 2035 idan ba Allah ne ya kare ba, idan ba a samu waɗannan miyagun, an samu waɗanda suka yi tsaye suka kwaci al'ummar duniya daga hannunsu ba. Amma sun gama tsara komai. Wato abin da muke son mu ce nan shine ƙarin waɗannan yaƙe-yaƙen da ake ganin da duniya kullum tana faɗawa cikin haɗari na rashin zama lafiya, da gangan ne ake ƙara managing. Duk wani rikici inda aka ga ya tashi, aka ga wutar rikicin ta ki mutuwa, da gangan aka hana ta mutu. So ake yi wutar rikicin sai ta canye kowa daga nan zuwa 2030.
Subhanallah.
Gaggawar da suke yi da ribibin da suke yi na amfani da AI a fannin tsaro, tun kafin su gama fahimtar AI safety, dokokin safety na AI ba a gama tsara su ba. Artificial narrow intelligence yanzu har an kai stage 5, an kai level 5 din shi. Ana batun a wasu mahallan ma za mu iya cewa AGI ya fara yake, kamar irin games ɗin da suka kirkira yanzu na AGI. Har AGI ɗin da a da ana cewa kila sai 2035 duniya za ta gaishe, yanzu ana magana cewa in ya yi tsanani bai bayyana ba a kasuwa, bai bayyana a tsaro ba, bai bayyana a tattalin arziki ba, to shine 2026 kawai. Amma ko da za a kai 2027, wannan tseren gaggawar da suke yi ta sanya AI ya zama shi ke jagoranci a yaƙi da tsaro ya janyo yanzu har an kai stage na biyar a amfani da artificial narrow intelligence. Dama kuma daga stage na biyar din za a fada AGI ne. Ba su fahimce shi ba, amma idan su ya rufe akan tsananin kwaɗayin da suke da shi na ƙoƙarin ganin cewa power bata fita hannunsu ba, na ƙoƙarin ganin cewa dukiya ta tabbata a hannunsu. To wannan musibar ta tsere, ko ba yaƙoƙi, ta isa ta tarwatsa bil'adama, saboda za ta taɓa psychology, za ta taɓa intellect da mind ɗin al'umma, za ta taɓa lafiyar jiki. Wannan kawai zai ƙara haddasar da miyagun ciwar wata da ciwar wata na damuwa za su yawaita a cikin al'umma, wanda zai ƙara jefa al'umma cikin bala'i. To balle kuma ga yaƙe-yaƙen da ake haddasawa, waɗanda ga sunan kullum sai ƙara bayyana suke yi. Ba komai ba ne yasa suka mallake fasahar AI, shine suna son technoglobalism ya shafe liberal democracy daga nan zuwa shekara 5, ta yadda za a kafa babbar hukuma ta duniya ƙarƙashin dominance ɗin waɗannan mutanen masu wannan tunanin na cewa a samu shugaba guda a duniya ya zamo ya tattara sifofi irin sifofin da Machiavelli ya faɗi, sifofin zaki da kuma sifofin fox, wato dila, wanda zai amfani da wayo da yaudara da makirci da dubara wajen ganin cewa ya sa ƙarfi ya take kowa, ya danne kowa, domin ya kafa hukuma kwara ɗaya. To wannan yasa suke ganin ba za su taɓa barin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta shaƙi iskan 'yanci ba. Saboda me? Saboda fasahohin da Jamhuriyar Musulunci ke kerawa a cikin gida na tsaro da tattalin arziki da zamantakewa da tarbiyya, duk gabaki ɗaya ba a hannunsu yake ba. To idan fasahohi kamar yanzu duk makaman da Iran ke yi, kashi 90 cikin 100 na makaman Iran ba wurin su take shuwa ba, ita ke kera abinta. To idan makaman Iran ba hannunsu suke ba, Central Bank ɗin Iran ba hannunsu yake ba, kamfanonin mai da kamfanonin mining na Iran ba hannunsu suke ba, ideology ɗin Iran ya zama ba nasu ba ne, ba daga cikin littafin The Prince ɗin Machiavelli ya fito ba, ya fito ne daga cikin Alkur'ani da hadisai. To in suka bari Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi nasara, to zai janyo wasu ƙasashe su ma su zabura, za su falka.
Dole.
Falka wasu zai janyo a fara musu tawaye, tawaye su zai janyo a bar an sarrance a hannunsu, a bar sayan makamai a wurinsu.
A bar zuwa a bar ɗauko kamfanonin su, su za su yi gadoji, su za su yi tituna, su za su tono masana'antu. Kamar yanzu kamfanonin China da Russia da ma na Iran din sun fara zuwa ƙasashen duniya suna aikace-aikace. To ta yaya za a yi babban hanyar da suka dogara da ita ta yin dukiya su bari wata ƙasa ta bi wannan hanyar, kuma dukiyar ba wurin su za su dawo ba, ba wurin su za ta dawo ba? To ba su yadda ba. Ideology ɗin Iran daban da nasu, dukiyar Iran ba hannunsu ba, kamfanonin Iran ba hannunsu ba, to Iran ba ta isa ta wanzu ba, haka suke cewa. Don haka babu ranar da za su bari ta yi numfashi. Kokawa tsakaninsu da Iran an fara kenan sai da ɗaya ya yi nasara. Kuma ga dukkan alamu wannan karni karni ne da Allah zai amfani da shi wajen taimakon raunana su murƙushe waɗannan azaluman da suka riƙe maƙogoron duniya tun daga ƙarni na 16 har ya zuwa yau ɗin nan. Shekara 500 suna riƙe da dukiyar duniya, suna riƙe da power, suna riƙe da komai na duniya. Duk wanda ya motsi sai da suka kalla shi. Yau sai ga China tana motsi ba ta hannunsu ba, Iran tana motsi ba ta hannunsu ba, Russia tana motsi ba ta hannunsu ba, kuma sun dunkule sun haɗu wuri ɗaya. Dalilin wannan ne yasa suke ganin cewa Yemen ba za ta kai labari ba, Ansarullah ba za su kai labari ba, saboda idan suka kai labari za su jingina da Iran ne da China. Jingina su da Iran da China zai zama duk abin da za a yi a ƙasar da gwamnati za ta yi da kamfanonin ƙasar za su yi, ba dukiyar ba za ta faɗa hannunsu ba, za ta faɗa hannun 'yan ƙasa ne. Da wannan suke ganin cewa ba za su taɓa bari Hezbollah a Lebanon su ci gaba da wanzuwa ba. Wannan ne matsalar da ya hana a ba Falastinawa ƙasarsu ta ƙarƙashin 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yanci. Saboda suna ganin idan Falastinu ta samu ƙasa mai 'yanci, to al'umma da suka taya Falastinawa neman wannan ƙasar da su za su yi hulɗa. Su ne Iraniyawa da waɗanda ke tare da Iraniyawa. Da su za su yi hulɗa, da su za a yi amfani wajen gina ƙasar. To ba za su yadda hatta a ce a yi two state solution ɗin da a 1947 aka ce a yi ba, hatta shi ba za su yadda ba, ko kuma ce 1948 ba su yadda ba. Don haka yanzu two state solution ɗin ma ba a yadda a yi ba. Kawai a kawar da ƙasar, a maye gurbin ta da wata ƙaƙƙarfar ƙasa azzaluma wadda za ta ansa sunan ƙasar da Machiavelli ya yi mafarki, ta yi ma al'ummar duniya irin aikin da Napoleon ya yi ma al'ummar Turai. Ta riɗe komi, ta yamutse komai, ta kashe miliyoyi, a shimfiɗa sabuwar duniya. To wannan shine why, shine babban dalili, shine lima ɗin da ya sa waɗannan miyagun suka ƙi bari waɗannan yaƙe-yaƙen su ƙare, kuma suke ƙara haddasa waɗannan yaƙe-yaƙen. Fatanmu shine Allah ya nuna mana ranar da raunana za su fi ƙarfin ƙarfafa, su kawar da su domin duniya ta samu zama lafiya. Saboda ma dama ba kawar da su aka yi ba, to za su yi amfani da sabbin fasahohin AI da nanotechnology da biotechnology wajen kashe al'ummu dubbai. Suna cewa akwai al'umma biliyan 4 da ake son a share a cikin duniya kafin nan da shekara 10. Allah ya hana musu cimma waɗannan miyagun manufofinsu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.